Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu.
Ya jikin mama?
Jikinta da sauƙi, alhamdulillah. Gashi ma kin zo tana ta bacci.
Allah sarki, to Allah ya bata lafiya. Amma me likita ya ce yake damunta?
To ya ce BP ɗinta ne bai tashi. Sannan kuma da stress, kwakwalwarta dai tana buƙatar hutu, to shi yasa tana buƙatar bacci mai nauyi sosai. Yanzu ina jin sai ta kai nan da awa 6 7 kafin ta iya farkawa.
To ai dai haka ne, ni ana wa tunanin kamar mun samu wata damar ko?
Ban gane dama ba. Wani irin dama kenan?
Damar da zaki zauna a gidan mutum ɗaya mana, ɗaya kuma sai a bashi uzuri.
Yanzu Sakina, lalacewar har ta kai in rinka amfani da damar cewar Hajiya ba ta da lafiya? Ni gaskiya haka ma bai mun ba. Na so a ce tana zuwa da aka duba ta aka ce mana mu wuce gida.
Ke ba za ki gane me nake nufi ba. Ai ba wai ana fakewa da jinya, ita jinyanta Allah ya bata lafiya, amma wayannan kin san ba muna ruwa. Saboda wayannan mutanen kuma shi Faruk ne ya kamata ki zauna a gidan saboda shi sabon ango ne. Idan kika yi haka, kin ga shine za mu samu mafita, saboda kin ga idan kika ce mai yau ki bashi uzuri ba kya nan, gobe ba kya nan, kin ga hakan sai ya dasa masa zargi a ransa. Shi kuma Alhaji Umar kin ga dama an daɗe, zai iya barin ki dan jinyar mama dai na ɗan lokaci.
Gaskiya dai ko da zan yi haka ba don raina ya so ba, don gaskiya ciwon da Hajiya take baya min daɗi.
Babu kuma in Allah yadda Allah ya bada lafiya, amma dai wannan shine mafitar.
Zan yi tunani in gani.
Ni dai shawara na bayar. Ko ban tashi ba shawarar nan ba sai da na ga dama ta. Damar da ta zama silar da dole a karɓi uzurin.
To amma dai Sakina, ina ganin kamar bai dace a ce na yi ƙarya da rashin lafiyar Hajiya ba ko?
To ai dama ba abin da ya dace muke yi ba. Kawai son zuciyarmu muke yi da kuma son ranmu. Domin a wannan tafiyar tun farko ba mu gina ta akan doron gaskiya ba.
To amma dai
Dakata, kina da wata shawarar ne bayan wannan?
To a yanzu dai babu, amma na san daga baya za a iya samu.
To, ai dama ni shawara na baki ba umarni ba. Idan kina da taki shawarar sai ki kawo. To amma dai ki sani tun farkon wannan tafiyan ni nake baki mafita da irin nawa tunanin.
Haka ne. To yanzu dai menene abin yi?
Abin da za a yi yanzu, ki ɗau wayar ki kira Alhaji Umar, ki sanar da shi cewa an kwantar da Hajiya. Idan ya zo kin san sauran ba sai na faɗa miki ba.
To shikenan, bari in kira shi ɗin.
Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba?
To kaga irin abin da yake cutar mu kenan a cikin wannan ƙasar, barista. Alfarma da ɗaga ƙafa ga wanda ya kai wani mataki ko matsayi a cikin wannan ƙasa.
Tabbas haka ne, amma ko bai kamata a ce al'amarin ya taɓa hatta ɓangaren shari'a ba.
To haka ne, domin ku duk da aka zalunta nan yake kawo kukansa, musamman ma wanda aka fi ƙarfi.
To, barista, yanzu ta ina kake ganin za mu fara kenan?
Ta inda suka fara. Ai Hausa sun ce inda ba ƙasa nan ake gardama kokawa.
Sai nake ganin kamar kwana biyu, barista, ka yi busy da yawa. Ga wancan case ɗin, ga kuma wannan case ɗin na Ministry of Foreign Affairs. Baka ganin hakan kamar zai dagula ma tunani?
Me yasa kake ganin haka?
Saboda ina ganin ai kesa-kesan naka kamar dukansu suna buƙatar hankali da kuma nutsuwa.
To ai tun daga ka ina ganin babu abin da zai gagara.
To amma kuma da na yi wani tunani, ina ganin me zai sa ba za ka bar case ɗaya a hannuna ba, in ya so kai kuma ka ji da case ɗaya.
Ba matsala, wannan ba zai hana ni gudanar da aikina yadda ya kamata ba. Amma ina ganin dole za mu haɗa da 'yan midiya da kuma hukumar Human Rights Commission.
Lallai dole na tsaya tsayin daka akan gidana. Don wallahi da hankali na dai babu iya mace da ta isa ta bi mijina kuma ta zauna lafiya. Ban san me yake damun aikin malam ba na wannan lokacin. Muna zaune lafiya da Dauda ya ɗauko maganar aure. Na koma gurin malam ya bani turare. Na zo na yi, amma tasirin da ya na kwana ɗaya kawai kenan. Amma zan ƙara gwada shi a yau ɗin nan, na bi duk sharuɗan da malam ya faɗa, na ga me zai faru.
Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne, ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu.
Barista, ina ganin a nan za mu rabu.
Me yasa? Ji nake ai gidan su Maryam muka nufa.
Eh haka ne, akwai wani tunani da ne. Ina ganin ya kamata mu rarraba ayyukan. Kai ka je kotu. Da zarar na kammala abubuwan da nake, zan zo in same ka.
Ina ganin fa akalla akwai sauran wajen awa 2 kafin a kira karar tamu. Ai har za mu iya zuwa mu dawo.
A'a, ka je kawai. Gwara mu rarraba ayyukan, ina ganin kamar zai fi.
Ok, to babu damuwa. Sai ka dawo.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan, buɗe kunne ku jiyo zantukan, waye mijinta ciki waye mai.
Na faɗa maka tun a waya. Honorable ya riga ya share ni daga cikin wannan case ɗin nasu. Tunda ya bi hanyoyin da ya bi ya cire ɗansa daga cikin wannan case ɗin.
Duk na san da haka.
To in ka san da haka, ai ya kamata ka gano cewa ba ni da sauran wani amfani a wurinsu.
Ni ma da farko haka ne tunani. Amma kuma yanzu wani al'amari ya taso wanda nan gaba kaɗan dole sai sun neme ka.
Me yasa ka ce suna so su neme ni?
Barista Faruk yana ƙoƙarin canja yanayin shari'ar ta yadda fito da Ammar daga gidan kaso zai zame wa shi kansa Honorable barazana fiye da zaman Ammar a gidan kaso.
Kamar ya kenan?
Yana ƙoƙarin sanya 'yan jarida da kuma hukumar kare bil'adama a cikin wannan al'amarin.
Mama, na bibi batun da ku sanar da ni kuma na tabbatar da sahihancin labarin.
Ranka ya daɗe, muna godiya. Ka taimake mu ta hanyoyi da dama wanda ba za su ƙirgu ba. Ka tsaya kai da fata domin ganin an mana adalci.
Yanzu ma babu abin da ya sauya, mama. Domin kuwa akan wannan shari'ar sai dai in ku ne kuka ce kun janye, amma ni sai inda ƙarfina ya ƙare.
Ni a ganina, ina ganin ba yanda muka iya da waɗannan mutane masu hannu da shuni ga kuma tarin alfarma.
Yanzu mama, akwai kotun da ta rage mana, kuma duk hukuncin da wannan kotu ta yanke babu mai iya canza shi.
Wata kotu ce kuma wannan?
Kotun jama'ar gari.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina nufin ya kamata 'yan jarida su shigo wannan batu domin su yaɗa labarin abin da ya faru da Maryam daga farko har ƙarshe.
Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne, ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu.
Yanzu kike tafe?
Sanda huta.
Yawa, sannu. Gaskiya na yi mamakin yadda jikin Hajiya ya yi tsamari haka.
Eh wallahi, ni ma abin ya ban tsoro kuma ya bani mamaki.
To amma garin ya haka abin ya faru? Ku ba ku farga da wuri ba ne?
Eh to, da yake ka san bana nan, sannan kuma ka san Husna da shiririta. Bata faɗa min da wuri ba, bata kira ni da wuri ta faɗa min ba.
A'a. Kina nufin ba a gaban ki abin ya faru ba kenan?
Eh, ba a gabana abin ya faru ba.
To amma jiya ai a gidan kika kwana. Ko kin je wani guri ne?
A gidan na kwana, amma da yake na ɗan shiga ɗaki ne kaina na ciro na ɗan kwanta, shine bata je ɗakin ta kira wani da wuri ba.
Lallai ke ma kin rikice da yawa, da dukkan alamu kin rikice da yawa.
To ai dole in rikice, ka san irin shakuwar da yake tsakanina da Hajiya.
Haka ne ba. Kuma da wannan fadan wannan. Allah sarki mama. Allah ya bata lafiya.
Amin. Bari in shiga cikin ga me ya kamata in girka musu.
Okay. Kai. Allah ka ba Hajiya lafiya.
In koma dai menene, wata rana sai an gane, ranar da sirka za a ato ne.
Yanzu menene abin yi?
Umma, a yadda yake magana duk duniya sai sun ji abin da ya faru da ni. Kin ga kenan bani da wani sirri a rayuwata.
Maryam, to me ya rage mutane su sani?
Umma, ina jin tsoron irin rayuwar da zan yi idan har kowa ya san menene ya faru da ni. Ki duba fa yanzu, idan har zan fita na dinga ɗari-ɗari kenan. Ga kuma babban abin tashin hankalin abin da ya faru tsakanina da ni da Ibrahim.
Gaskiya ne, kina da gaskiya a duk maganganun da kika yi. Amma in ba hakan muka yi ba, ba mu da sauran abin da za mu yi.
Umma, dukkanin tasirin dukiya da abin da suke tarawa, akwai ranar da ba zai taɓa masa amfani ba. Ranar da za mu tsaya a gaban mahaliccinmu, a ba mu kowa haƙƙinsa.
Haka ne, Maryam.
Amma wannan wani irin naci ne da shi ne akan wannan al'amari. Naci sai ka ce damben kuturu.
Wannan shine abin da na guda ranka ya daɗe. Inda a ce mun bi hanyar da ya dace, to da ba shi yadda zai damu.
To yanzu ya kake ganin za mu samu tsarin fitar da shi wannan yaron?
To yanzu da ya fito, gashi ya fito mana da matsala wadda za ta fi ƙarfin mu.
Barista, ya kake magana ne kamar ka samu sarewar gwiwa haka?
Ba wai karye gwiwa ba ce ranka daɗe. Kawai dai daga ni har kai mun riga mun san irin ƙwarin gwiwar da muke da shi.
Kuma ranka ya daɗe, kaɗan daga cikin matsalolin da nake tunani za su iya sa ƙungiyoyi hankalinsu ya dawo a kanmu akan wannan matsalar.
Saurare ni, saurare ni barista, yanzu mecece mafita don Allah?
Wannan abu ne mai sauƙi idan da za a samu masu ƙara su janye da kansu. To wannan abu ne mai sauƙi.
Ah, yawa. Karɓi ka je ka samu a mota a hankali.
Duniya da kallo, indai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta.
Hakin gama?
Eh, na shirya zan wuce asibitin kenan.
To bari sa hulata sai mu je tare ko kin ga sai mu dawo tare.
A haba dai. Ai tun da ka samu dama ka je ka duba ta, ina ganin kawai ka zauna a gida ka huta abinka. Gobe ma rana ce.
Okay. Ba damuwa. Amma dai zaki dawo ko?
A'a, gaskiya ba zan dawo ba, na fi son in kwana a wajen ta. Ka san hankali na ba zai taɓa kwanciya ba.
Haka ne. Uwa mai daɗi.
Shi tsugunne ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu.
Yawa Bilkisu, to ni dai zan wuce. Ki koma daga nan kawai.
Anti, na sata nan zaki kwana.
A'a, ba zan kwana ba. Ki bar wasu na ta kwana a wajen Hajiya, ke kuma sai ki tafi can gida ki je ki kwana.
Anti, amma ina zaki je?
Kin manta alƙawarin da yake tsakanin mu cewar babu wannan tambaye tambaya?
Ban manta ba. Kawai sai na ga abin kamar yayi yawa ne.
Ba su yawa Bilkisu, ke dai kawai ba za ki fuskanci halin da nake ciki ba. Amma dai abin da nake so da ke, lallai lallai ki je gida ki kwana, sannan idan ki tashi tafiya ki kira ni a waya ki faɗa min cewar ga kinan za ki wuce saboda in samu in kira shi.
To shikenan. Allah ya kiyaye. Tabbas akwai abin da yake faruwa, amma da sannu zan sa ido har sai na gane menene. Daga nan kuma wasan zai fara.
Duniya da kallo, indai da rai ba za ka daina mamaki ba.
Ina jin ki, me ya faru, me kuma kika yanke akan shawaran da na baki?
Kamar ta yadda kika faɗa, kina tafiya babu daɗewa, na kirawo shi na sanar da shi cewar Umma ba ta da lafiya. Babu daɗewa ya zo asibiti ya duba ta, daga nan ma har sai da ya mata alkhairi kafin ya tafi.
Ko baki faɗa ba na san me zai faru idan ya zo. To ɗaya ɓangaren fa yaya kuka yi?
Tare muka koma gida da shi. Na je na dafo abinci, na kawo musu. Kin san tana nan tare da yaran gabaki ɗayansu, na dafo abinci na kawo musu. Daga nan sai na sanar da shi cewar idan fa na je a can zan kwana.
To ya amince ko yaya?
Ya amince ba tare da ɓata lokaci ba saboda ya la'akari da irin shaƙuwar da take tsakanina da Umma.
Amma dai kin san dukan ku ba zai yi ku kwana a asibiti ba. Ya kamata a cikin ƙannen ki tura mishi guda ɗaya ta kwana a gida, hakan ne zai sa ba zai iya dawowa da sassafe ba har sai kin dawo.
Haka ne, na yi tunanin haka. Shi yasa na kira Bilkisu na faɗa mata cewa lallai lallai idan za ta fito daga gida ta tabbatar da cewa ta kira wani kafin ta koma.
Hakan ma ya yi kyau.
Matar mutum biyu, ga matar
Amma kuma
Barista, tabbas babu adalci cikin al'amuran manyan ƙasar nan tamu. In ba haka ba, ta ya za a yi mutum ya aikata laifi mai girma irin wannan, kuma wai a ƙyale shi ya ci gaba da yawonsa a cikin gari ba tare da an ɗau wani hukunci a kansa ba?
Wato Sadiq, ni kaina na yi mamakin wannan abu. Domin da suka gaya mun sai da na bi hanyoyi da dama sannan na tabbatar da sahihancin labarinsu.
To amma kai yanzu wani irin taimako kake so na yi maka akan wannan kes ɗin?
To, kamar yadda dai na gaya maka, lokaci ya yi da ya kamata a ji muryoyin jama'a akan irin wannan al'amarin. Kuma za a yi hakan ne kawai ta hanyar ku 'yan jarida.
Haka ba matsala ba ne.
Amma kuma abin da nake tunani da zai ba mu matsala shine ba zai yiwu na sake faɗin komai akan wannan kes ɗin ba. Dole sai na ji daga bakin su.
Dama sai da na shirya haka. Yanzu mataki ɗaya ya rage mana, mu ji daga gare su. Su yadda za su yi magana da 'yan jarida.
Normal, in dai sun amince wannan ba matsala insha Allah. Ina mai tabbatar maka da cewa zan baka goyon baya 100%.
To, na gode abokina.
Ba matsala insha Allah.
Na gode.
Ka dawo.
Yanzu za mu je in aje ka ne ko kai anan zan baka?
Wallahi akwai wata mai abin nan anan. Ina so zan ɗaya tsaya in karɓi abinci saboda iyalin na ba ta nan.
To ba matsala. Na gode.
Ba da ba.
Sai mun yi magana.
Yawa, thank you.
Kai ashe baka da tunani? Ashe baka da lissafi kwata-kwata a rayuwarka? Kaman shiru daɗin wa. Ka san irin hanyoyin da na bi wajen kwato ka? Har da zaka zo ka sake fuskarka yarinyar nan ta ganka, wai har ma ka ce zaka tsaya ka ja mata kunne? For what?
No, gani kawai yana da kyau yarinyar ta gane bambancin da ke tsakanin arziki da kuma talauci shine kawai da.
Talaka shiru. Talauci da arzikin wa? Wallahi idan ka sake yin kuskure har aka sake shiga hannunsu, wallahi zan cire hannuna akan ka kwata-kwata, ba ruwana da kai. Ka je can ka karata.
Amma da
Daɗin me? Ka mun shiru na ce, kuma ka tashi ka bani guri. Tashi ka bani guri.
Sannu mam, ya jikin?
Sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Wai Husna, har yanzu Bilkisu bata dawo ba ne?
Ai ko bata dawo ba. Ai ta je gidan anti kuma yanzu ai yayi wuri a ce har ta dawo.
In koma dai menene, wata rana sai an gane. Ranar da sirka
Yar halal. Yanzu ko nake tambayan ki.
Sannu mami.
Sauƙi, alhamdulillah.
Yanzu na har kin dawo?
Eh, na je na dawo. Menene naki a ciki?
Kamar ya me kake hayayyako min daga tambaya? Yanzu har kin je gidan anti kin dawo?
Eh, na je na dawo.
Fes garas.
To ko a asibitin ma sai kun nuna halinku?
Mom, ki ƙyale ta don wannan inda bana mayan mata ko wallahi Allah.
To ai ni matuƙar ma kuna tare da ni, hutun da aka ce ma in samu ba zan same shi ba.
To mommy, daga dawowa na ko zama ban yi ba fa ta fara tambaya na kamar ta wani aike ni.
Eh din.
To ni a gaskiya sai dai ku zaɓi ɗaya wanda zai kwana nan. Domin ba zan iya kwana da ku dukkan ku biyu a cikin nan gwajin ba. Sai dai ɗayan ku ya kwana da ni, ɗaya kuma ya tafi gida ko ya tafi gidan yayarsa.
Shikenan ma fakat ita ta tashi ta tafi, ni ina nan.
Na ji, zan tafi.
Ka ce ta shiga taitayinta kenan.
Haba malam. Ai magana yanzu kafin fa na fito a gidan ta shirya abin kumallo tsaf. Amma ni ban taɓa ɗauka cewa za ta canza irin haka ba. Dama duk ta iya irin wannan abubuwan.
To ai ka san su mata ba abin da suke tsoro duk duniya irin kishiya. Ita yanzu da kai mata kishiya, wala duk yadda kake so ta yi maka.
Ai na ga alama. Amma fa batun ƙarin aure yanzu na sa ɗan ba.
Sai ka ce gaske.
Ha? To baka ji wani mawaƙi yana cewa daga zangar wasa ba?
Wai duniya labari.
Yanzu ma gidan nake so in koma.
In koma dai menene, wata rana sai an gane.
PA. Wato alal haƙiƙa inda na san cewa fitowar wannan yaron ba za ta bani farin ciki ba. Kwata-kwata da ba zan ba da goyon baya in ta wahalar da kaina akan sai na ga ya fito ba.
Haka ne ranka ya daɗe. Amma ina so ka sani hannunka baya riɓewa ka ce za ka cire ka yada. Kuma koma dai menene, Amar ai ɗanka ne ranka ya daɗe. Masu iya magana suna faɗin naka sai naka.
To naka sai naka, nakan sai dinga baka matsala. Kullum ni kenan ba ni da farin ciki na yanzu ko na anjima. Babu wani dalili zan samu salama a cikin zuciyata. Kullum tunanina ban san me zai je ya aikata yanzu ko anjima ba fa.
Allah taimake ka, ni fa a shawarce gani nake abin da ya kamata mu yi, mu bi wata hanya ta daban.
Wace hanya ce PA ba mu bi ba?
Wace hanya ce kake ganin ba mu bi ba da ya kamata yanzu mu bi ta don mu samu sauƙi?
Barista Ismail mun yi magana da shi, ya faɗa min. Ya ce matuƙar ana yin kes a kotu, in dai har masu ƙara suka janye, to wannan shi yake nuna alamun kes ya zo ƙarshe.
Malam, me kake a cikin ofis ɗina?
Barista kenan. Ai kamata ya ka tsaya ka ji me na zo da shi.
Ba na buƙatar jin wani abu daga gare ka, don haka tashi ka fita min daga ofis.
Barista, ai da ka tsaya ka saurare shi, ka ji abin da ya zo da shi.
Babu wani abu da zan saurara. Kai ma bai kamata ka bashi fuska har ya samu damar zama a cikin ofis ɗin nan ba. Ka san inda ni ne ba zan yi haka ba.
Ba wani abu ne ya kawo ni wurinka ba. Ina so ne in baka shawara.
A tunaninka har akwai wata shawara da zan nema a wajen mutum irin ka?
Mutanen nan mun bi su. Mun bi su, wani irin bibiya ne ba mu yi musu ba. Mutanen nan har kuɗi na ɗauka na ba su naira miliyan 1. Sun ƙi sauraron mu. Ya kuke so mu yi?
Allah ya taimake ka, akwai hanyoyi da dama da ake iya bi a tirsasa mutum matuƙar ana so ya yi abu. Ni abin da nake buƙata, ka bani dama. Matuƙar ka amince min, to ka bar komai a hannuna, ni zan aiwatar.
PA, in dai wannan ne, goyon baya kowace iri ce na baka matuƙar zaka kawo ƙarshen wannan matsala.
Godiya nake ranka ya daɗe. Godiya nake.
Me zai hana ka ba wa Maryam shawara da mahaifiyarta akan cewa su haƙura da wannan kes ɗin? Sanin kanka ne cewa ba za su iya yin nasara akan Honorable ba. Kuma kaga a ta ɓangaren su, kaga shikenan sirrin su ya rufu.
Kai menene matsalarka da halin da suke ciki da har zaka damu?
Ina so ka san cewa Maryam mace ce, kuma fitar wannan abun zai iya ja mata baƙin jini a cikin mutane. Kuma ko da ka yi nasara akan wannan kes ɗin, ka gane cewa kai kaɗai ne ka yi nasara, amma ban da su. Ba na so ka tsaya tsayin daka wajen ganin ka tona sirrinta. In ka yarda, to shikenan. Idan kuma baka yarda ba, na barka lafiya.
Wai ranka ya daɗe, ni tun da muke ma'amala da kai ka taɓa sa ni abu na felin ɗinka?
Taurin kai ba taɓa yi ba.
To amma ya aka yi ka zo baka faɗa min aikin da kake so na yi maka ba, kuma kana ta yi min wani kashedi, kai baka so a samu matsala, kai kawai in aka ce ma abu za a yi, za a yi takamaimai, ban ma san wani aiki kake so na yi maka ba. Wow. Me kake so a yi ma?
Taurin kai.
Eh.
Kai wakilina ne na amana.
Wannan haka yake.
Ni ne shaida. Saboda haka wannan karan ba kisan kai za ka yi ba. Abin da nake so ka yi, barazana za ka je kai min, amma barazana ta kisa.
Barazana?
Idan Allah ya sa sun ankara, to shikenan sun sha. Idan kuma ba su ankara ba, suka sa taurin kai, to sai ka je ka kaddamar musu.
So, abin da nake so na ji yanzu, a ina ne? Da rana ne ko da safe ko da daddare?
Da kyau taurin kai. Ka natsu, ka je ka saurare ni. Dan Allah ya kai mu an jima da dare, zan ɗaga waya in kira ka. Da kaina zan ɗauke ka a mota in kai ka ƙofar gidan inda za ka gabatar da aikin.
Waldan ranka ya daɗe, kar ka damu. Ni kuma na yi maka alkawari zan sa yara marasa ji ƙananu wanda ba su ɗauki son kai a bakin komai ba su yi maka aikinka.
Godiya nake. Da kyau, godiya nake.
Na gode ranka ya daɗe.
Gargaɗi na a wajenka, ka riƙe mana sirrin.
Ba ka da matsala.
Shikenan.
Sai na ji kiranka.
Sai ka ji ni.
Thank you.
Da alamu dai kamar kana cikin damuwa ko?
Babu wani abu na musamman da yake damuna. Kawai dai abubuwan ne suke ban tsoro.
Na tabbatar da cewar akwai, sai dai idan baka son ka faɗa ne.
Wani kes ne yake ƙoƙarin tayar min da hankali sakamakon son zuciya da rashin tsoron Allah na masu madafun iko a ƙasar nan. Abubuwan gaba ɗaya babu tsoron Allah a cikinsa. Saboda haka ne abubuwan ƙasar ko da yaushe suke koma baya.
To, Allah ya gyara mana.
Amin summa amin.
Duk ƙasar da aka fifita alfarma sama da cancanta, dole ne za a rinka samun abubuwa suna faruwa akan al'umma wannan ƙasa.
Ai ko alfarma ta zama ruwan dare a ciki da wajen ƙasar nan.
To, sai dai kawai mu yi ta'adda Allah ya gyara mana.
Duniya da kallo, in dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune.
Ki da Allah, me yasa ke baki rabuwa da hauka ne? Me haka wai?
Dauda, ni kake yi wa tsawa?
San bacci. Ma gane ke bace ba ai.
To dan kana bacci da ka tashi, ai ka san dai ni ce zan shigo ɗakin nan.
Ki haƙuri.
Ba na son haka, ka sake min tsawa, ba na son haka. Dan turaren da nake sawa na ƙanshi, in an shigo gida aji yana ƙanshi, shi ma so kake ka hana ni komi.
Ce ki haƙuri, dare ne ya ɗaga murya ki haƙuri.
Wa ya jawo? Na ɗaga. Kar ka sake yi min faɗa, don ni ko a gidanmu ba a min faɗa. Ba na so. Koma ka kwanta.
To.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muje. Are you mad? Muje ma.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Muje mana.
Dan Allah mu haƙuri.
Ga su nan. Kai!
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai